Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon namu. A yau Malam Mubarak za mu bayani ne akan ya mu'amalar mutane za ta kasance, amma kafin mu shiga cikin darasin namu, yana da kyau ka ƙara gabatar wa mutane kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, sunana Mubarak Musa. Wannan kuma da kake gani shine Instagram ɗinmu, ga wanda yake da tambaya ko kuma yake son ya turo mana wani abu. Insha Allah, kamar yadda muka ɗauko darasi na yadda mutum zai amfani da social media ta hanyar da dace, muna roƙon Ubangiji ya sa wannan darasin ya amfana al'umma baki ɗaya.
Amin, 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 amin. Kamar yadda dai muka faɗa a bidiyon baya, yau darasinmu na yau zai kasance akan mu'amalar mutane a social media. Ya mu'amalar mutane ya kamata ta kasance a social media?
Ok, kamar yadda Malam Hamza ya yi magana ko kuma ya tambaya akan mu'amalar yadda mutum za ta kasance a social media, kamar yadda ka sani, abu na farko da ya kamata a ce mutum ya sani, ita rayuwar social media kamar rayuwa ce da mutum yake yin ta da sauran al'umma. Kawai mun ce kamar wata duniya ce ka je, kamar yanzu kana wani gari ne ka tashi ka je wani gari. Da haka al'ummar da suke wannan garin irin su ne a garin da ka baro. Ok, to don haka kowane ɗan adam, a yanda muka san rayuwar mu ta yan adam, ɗan adam yana son kyautatawa. Na ɗaya kenan. Kuma sannan 'yan adam sun kasu kaso kaso. Akwai wanda zaka ga idan ka musu ba daidai ba za su iya faɗa ma, akwai kuma wanda suna jin kunyar ka. Don haka in kai abin da bai dace ba ma, da ƙarshe kawai za su yi haƙuri ne su danne, kuma hakan zai yi tasiri wajen ɗan rage kimar ka a wajen su. Amma kuma hakan yana faruwa kai baka sani ba a game da abubuwan da suka shafi social media, wanda kana ganin sa kamar abu ne mai sauƙi, amma kuma ba mai sauƙi ba. Don haka a matsayin ka na wanda kake so ka yi tasiri a social media, don haka mu'amalar ka ta social media ya kamata a ce ta kasance mai kyau. Bari mu fara daga irin ƙananan abubuwa. Akwai irin platform na social media wayanda suke ba da damar irin kamar mutum ya gabatar da ra'ayinsa ko kuma ya ƙarfafa ɗan uwansa haka. Ok, wannan ya kamata a ce mutum yana kula da su sosai. Misali yanzu mu ɗauki kamar Facebook ko Instagram. Idan ka ɗora hoto ko kuma ka ɗora rubutu musamman mai fa'ida, a matsayin ka za ka ga mutum kusan abokansa 1,000 ya ɗora wani hoto, misali yana murnar Juma'a ko yana miƙo saƙon gaisuwa ga abokansa ko kuma ya yi wani bayani. To ya kamata a ce mutum ya lura sosai, irin misali don ka ƙara mara ƙarfin gwiwa, musamman akwai wanda za ka ga suna ƙoƙari, za ka ga ba kowa ba ne, amma suna ƙoƙari wajen wayar da kan al'umma, suna rubutu mai fa'ida. Sai ga mutum ya yi rubutu ya kwana ɗaya ba like ko kaɗan, ba comment. Wannan yana dakushe mutanen Yana dakushe mutanen mu.
Bai fa ga ya fi biyar ba haka ko shida.
Daga ƙarshe mutum ya shigo social media da fikirorinsa masu kyau, sai ga cewa in yi wannan rubutun mai fa'ida baya samun komai. Sai ya je shi kuma burin kowa comment da like, tunda su ne suke ƙara wannan. Da haka daga nan zai fara neman wani abu ne kawai zai ja man like ko comment ko ma yaya ne. Don haka dole kawai zai fara tun daga kan yana mutumin ƙwarai haka, yana dan canja, yana kawo har ya kawo abubuwan da mutum baya tunani. Da ƙarshe sai ka ji mutane sun dawo suna kai wane ya bani mamaki.
In na fuskance da kenan, like haka da comment shine yake ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa, kuma yake sa shi aka yi wani abu.
Ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa.
Misali waɗanda ba a yi musu like ko comment kuma suna so kamar su yi shura haka, shi zai sa musu su samu matsala. In misali suna abu mai kyau, su juya shi ya zama mara kyau kenan.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma abu na gaba, misali yanzu, misali kamar shi like da comment din, idan mutum zai na ɗaya kamata a ce ya lura, saboda misali kamar irin buƙata ce da mata suke yi. Yanzu idan mu abokanka ne mu biyu, yanzu misali kana posting a Facebook, wancan in dai kai posting zai taimake ka da like ko comment, za ga a ɓangaren social media ka fi ihtiramin sa, ka fi girmama shi sama da ni. To don haka a matsayin ka na wanda kake so mutane su kula da kai, kuma kai ma suna taimaka ma wajen wannan ɗinka, ya kasance kana bin abubuwan mutane, kai ma in suka yi kana musu, tunda kamar buƙata ce, in kai za a ma. Don haka duk abin da yawa, duk abin da suka yi mai kyau ka kara musu dan ƙarfin gwiwa, dan waye. To kai ma kana ɗora naka, wannan abokin naka zai zo ya ma, ko dan irin cewa wani in dai ne abu yana bani ƙarfin gwiwa, to kai ma dan haka zai ma, sai ga kana samun tasiri na wayannan abubuwa makamantan haka. Sannan abu na gaba, idan mutum ya yi abu, misali abokinka ka gan shi a social media yayi wani abu da kake tunanin kamar wannan kuskure ne, misali za ga akwai wanda irin misali photographer ne, don haka yana da fikira a ɓangaren hoto, yana da fikira a ɓangaren waye, sai ga ka ɗora hoton da akwai irin abubuwa a kansa na waye, wanda wasu inda in sun san abun za su ce kai, wannan zai rage wa wancan abokin naka mutunci. To don haka a matsayin ka na wanda ka san ɓangaren, za ka iya samun sa ka ce ka dan bashi shawara, ko ta ba ta comment ba.
Ba ta comment.
Yawwa, ta private.
Saboda in kai mai ta comment kamar ka nuna wa duniya ne, kamar
ka same shi ka ce mar irin hoton nan da ka dora ni na ga kaza kaza kaza, sannan mutanen da suka san.
Harkar hoto, in suka ga hoton nan za su ce ai ga baki ɗaya kai ƙaramin mutum ne wa zai ji daɗi, saboda kamar ka kawo mar maslaharsa ce ta yadda zai girmama yani personality ɗinsa.
Ƙara kansa,
Hakan zai taimake shi wajen ya ga cewa ashe wane yana damuwa da ɗaukaka ta da waye da wani. Amma to hakan zai sa ya ƙara girmama ka. Wannan zai taimaka ma wajen duk abin da ka kawo yana ba shi gudunmawa sosai 100% wajen taya ka shiya da sauran abubuwa makamantan haka. Wannan a ɓangaren irin su Facebook kenan wanda suke da comment ko like. Idan muka dawo irin ɓangaren WhatsApp, wanda a nan abubuwan suka fi damuwar mutum, duk da zaka ga kamfanonuwa suna kawo wannan, za ga kawai mutum ya ajiye wayarsa ya kwanta bacci, kan ya tashi sai ya gan shi a group uku sabi.
Group uku.
Yawa, to za ga wani group din an sa shi baya da fa'ida a cikin group din, amma ba zai iya magana ba saboda wanda ya sa shi yana ganin kimarsa.
To kuma ba zai iya fita ba.
yanzu Yawa, ka ɗauka kai ne yanzu kana ganin kimata, amma abin da bai dace ba ka danne. Kaga abin dole zai tasiri a kimata da kake gani ko da baka faɗa mun ba. To kamar haka ne yanzu a social media, irin misali in zaka sa mutum a group, ya kamata a ce ka tantance, alal akalli akwai wanda in ka mata yi zai karɓa saboda daga kai ne.
Faɗa mai.
Kai ya kamata ka fara tunani wannan group din na me, na ɗaya kenan. Sannan Yawwa, yanzu ko abokanka, misali wannan abokina ne amma shi a ɓangaren karatun addini muke haɗuwa da shi da'iman.
Ya dace na sawa ne.
Wannan kuma abokina ne a ɓangaren harkar Boko muke haɗuwa da shi da'iman.
karatun boko.
Wannan abokina ne idan na je filin ƙwallo, ɓangaren ƙwallo ne ya haɗa mu kallon ƙwallo da waye. To yanzu ba za a mu buɗe group na tattaunawar ƙwallo in ɗauko wancan abokin na saboda ina tunanin cewa kawai dukkansu abokaina ne. A kowane abokinka akwai yawa, yanayin abin da ya saboda akwai abin alaƙar ku ta tsakanin ku da shi da waye, ka gane?
yanayin abin da
To don haka a wannan ɓangaren zaka jawo shi. Sannan ko da ɓangaren sa ne, zaka duba misali mu ɗauka makaranta ce, wannan group din in ya shiga karuwa zai ko kuma shi zai karar?
Ƙaruwa zai ko kuma,
Idan misali group din ilimin da ake bayarwa a ciki ko tattauna da ake ya girme ta, ka kenan in ya shiga karawa zai.
shi zai
To don haka sai ka duba mutum ne mai son irin wayannan abubuwan, shin yana da lokacin da zai iya bawa kansa wannan? Idan misali in ka sa shi ka san baya da lokacin ba da wannan, kaga na ɗaya ba zai na shiga yana dubawa ba, kuma za ka na cika shi da message da yawa WhatsApp ɗin sa ai da ƙarshe ka takura mar kuma yana jin kunyar ka ya kasa fita.
Zai iya fita ba,
Yawa, na biyu kuma za ka duba shin wannan abin karar da shi zai na karuwa. To karuwan nan in ka duba tun da karuwarsa ce, sai ka iya shawartarsa, akwai wani group na kaza da nake gani, watakila in ka shiga zaka fa'idantu. To in ya ji shawara ce wannan ba nema ake ba, zai iya cewa to sakani, zai iya cewa kaza ko wani abu makamancin haka.
Kuma zai iya cewa kamar ayyuka sun manya yawa, ba zan iya shiga saboda abubuwa kaza.
To bayan ka tantance wannan, kafin ka sa shi hakan ma kamata ya ka sanar da shi. To hakan zai taimaka mara matuƙa wajen kai waye. Sannan kuma sai irin ɓangaren abubuwan da suka shafi irin message. Dole in za ka yi mutum message, kana irin message ɗin da mutum zai ji daɗi. Akwai message ɗin da in ka turo wa mutum zai saurara, amma zai irin zai ji har baya son yin chatting da kai sosai saboda salon message ɗin da kake. Misali yanzu kai ka san cewa mutumin nan watakila abokinka ne na ɓangaren ƙwallo, yana da abokai na ɓangaren boko, yana da abokai na ɓangaren addini, yana da abokai na tun haihuwa na gida, yana da abokai na firamare, yana da abokai na sakandare, yana da abokai na jami'a. Don haka ba kai kaɗai yake chatting da kai ba. Ok, yanzu abin da za a yi, na ɗaya kana mar uzuri, na biyu kuma idan misali in dai gaisawa ce haka kaɗan waye, irin misali in kuka gaisa yau, za ka iya bashi lokaci kwana biyu uku sai ka ɗan ƙara. Amma yanzu misali gaisawa kuke ba maudu'i, yawa gaisawa kuke haka ba wani maudu'i, to kullum kuma to kullum ita ake, za ka ɗan dame shi amma ba zai iya faɗa ma ba.
ya gida, kullum ita ake Gaskiya.
Yawa, to wannan sai ka ɗan irin kula. Sannan kuma in za ka mar message, kana mar da girmamawar lokacinsa. Misali yanzu ina so in tambaye ka kaza, ba zance in ɗauki sauti ma ya kake yawa, sai na tara bayanai wajen saƙon yana minti, yana bai fi rabin minti ba, amma na yau ma saƙon wajen minti 3, kuma tunda kana ganin kimata sai ka saurara, hakan zai yi tasiri daga wannan. Sai kuma irin kamar idan muka koma Facebook, kusan abu na ƙarshe, irin mutum yana duba abin da ya shafi kamar irin misali tagging. Akwai abin da ake cewa tagging a Facebook, za ga da yawa to wannan tagging yana damun mutane sosai. Wasu suna rufe shi, wasu kuma ba sa rufe shi amma kuma ba sa so. Misali yanzu irin kamar yadda muka yi bayanin WhatsApp sa mutum a group, kamar haka tagging yake. Amfanin tagging a Facebook shine, misali yanzu ni ina da friend 1000, abokai na 1000 ne, Amma ina da aboki, abokansa 2000 ne. In na yi posting misali akan kaza, ina so saƙon ya isa. Misali mu ɗauka yanzu harkar siyasa ce, wannan abokin nawa jam'iyyar mu ɗaya. To na yi posting akan jam'iyyar mu, ina so ya isa wa mutane sosai, sai in yi tagging ɗinsa. Wannan rubutun da na yi zai je timeline ɗinsa. To hakan zai taimaka da friend ɗina da friend ɗinsa za su gani lokaci guda. Kaga shi 2000, ni 1000, mutum 3000 za su gani. In aka yi share kuma sai su gani da yawa. To yanzu abin da yake faruwa a nan shine, misali yanzu idan ka ɗauka irin abubuwan da suka shafi wannan, za ga kawai mutum in dai kai friend ɗinsa ne, in zai ɗora abu zai tagging ɗinka. To ya kamata yana duba alaƙar ka da shi. Misali yanzu ni ina da alaƙa kamar yadda muka ba da misalin farko ta ƙwallo, sannan ina da alaƙa ta boko, sannan ina da alaƙa ta addini. Yanzu mu ɗauka na haɗu da kai a gun wa'azi, gun wa'azi ne ya haɗa mu da kai. Wataƙila kai duk ayyukanka wa'azi ne, ni kuma ina da ɓangarori da yawa. Amma a ɓangaren wa'azi mun haɗu da kai, muna zuwa wa'azi tare, muna zuwa makaranta addini, muna waye, duk mutane sun san ka kan ɓangaren addini. To kuma kana ganin mutunci na, ni abokinka ne, sai in shiga kawai in yi posting misali akan abin da ya shafi ƙwallo, kuma in yi tagging ɗinka. Mutum yana shiga timeline ɗinka ya ga kayan ƙwallo ko kayan siyasa, kuma kai ba ruwanka. Kaga hakan zai ma tasiri ko da ba za ka iya faɗa ba.
Kuma zai tasiri ga abokan naka wanda
Yawa, to don haka yawa sai mutum ya kiyaye irin kar ya sake irin idan mutum baya da wannan alakar, kar ya yi tagging ɗinsa akan abin da baya yadda alaka akai. Sai kuma abu na kusan ƙarshe, irin saboda kai kanka mutuncinka, akwai abin da Facebook suke, idan kai comment a abu, misali yanzu idan wani ya rubutu na iskanci, idan na yi comment a rubutun irin misali na mar wa'azi ko na mar nasiha, to duk wani abokina za a faɗa mana cewa wane ya yi comment a wannan posting ɗin. To su abokan nawa, misali ka ɗauka comment 1000, ba su iya shiga su gano me na ce ba. Kawai abin da za su duba, na shiga irin wannan abin iskancin. Don haka a abin da ya shafi Facebook, in ka ga abin iskanci, kawai in za ka yi wa mutum addu'a, kamar ita a zuciyarka. Idan kuma kana ka isa da shi ne kake so ka ba shi shawara, ka je ka message kai tsaye kamar rubutu. In ka rubuta a comment, abokanka duka za su ga cewa kai ma ka shiga wannan abin iskanci, kuma ba tare da sun san me ka ce a ciki ba.
Eh, duk da na ga sau da yawa za ga comment ɗin da kai, za ga shi za ka gani a cikin wannan da misali yanzu kamar ka yi tagging ɗina ko kuma ka yi posting, ina so na yi magana. Daga na yi magana wa duk abokina na WhatsApp ɗina ko na ce na Facebook ɗina, wannan rubutun zai gan shi kamar yadda nake tunani. Amma dai ba lallai yawanci tun kamar yadda kace saƙon yana da yawa, ba lallai ya gani ba. Sai kuma ka manta ba ka yi bayani akan abin da ya shafi YouTube ba. Ka san shi ma YouTube yana da gudunmawa sosai. Ko kuma yanzu kamar lokaci ya ja, za mu iya barin shi abin da ya shafi bidiyo.
Eh, kusan YouTube shi ma duka irinsu ne, in ka fahimci sauran duka haka suke. Shi ma YouTube dai kusan a gurguje kawai, irin misali in dai ka san wannan abokinka ne yana kawo abubuwa masu amfanar al'umma, za ka taimake shi. Kamar taimako a YouTube sauƙi ne da shi. Kawai in yayi bidiyo, ko da ba za ka kalla ba, kamar like. Yawa, sannan kuma channel ɗinsa ka yi subscribe. Hakan yawan subscribe yana ƙara mata damar irin ya ci gaba da kulawa da abubuwan da yake kawo ba tare da ya tsaya ba.
Ok, yan uwa, kamar yadda kuka gani bayani ya yi nisa kuma sai dai lokaci ya waiwaye mu. Daga nan za mu taka birki. Malam Mubarak, da ƙarshe me zaka ce?
Zan iya cewa mun gode da sauraro da ake mana, Allah ya taimake mu baki.
Ok, da wannan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.